Rahmatullah. Ga wata mai bara na gamu da ita a cikin garin Sabaha, ta ce ita 'yan Nijar ce, kuma alhalin ba 'yan Nijar ba ce. Magana gaskiya kenan. Gaya mini ke 'yar ina ce, zan baki kuɗi yanzu, zan baki. Eh, ki gaya mini, zan baki kuɗi nawa nawa? Gaya mini inda kike. Kin ce ga kuɗin da zan baki nan. Buɗe mini huskar ka. Shaibu, buɗe mini huskar. Gaya mini ke 'yar ina ce. Ke 'yar ina ce a Nijar? Ina zuwa, zo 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 kanwata, zan baki kuɗi wa. Kuɗi na ce zan baki. Kun gani ko? Da yake ta san ƙarya ta yi, an tabbatar mata da cewa ta sani ita ba 'yar Nijar ba ce, amma ta ce 'yar Nijar don ta ɓata ma Nijar suna. Ga nan a cikin garin Sabaha na Libya, ta ce ita 'yar Nijar ce, alhali ba 'yan Nijar ba ne. Jama'a, ku zama shaida. Yawwa, ku zama shaida. Ina kuma ku zo, ku zo, ku zo nan duka. Kun ce kun ga suna gudu ko? Kun gani? Taho, ga ta nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare ƙasar mu da tsarewar shi. Ga 'yan mata ƙanana daga Najeriya, in an tambaye su suna barahe su su 'yan Nijar ne, alhali ba 'yan Najeriya. Ga ɗan Najeriya shaida na wurin, ga shi nan shaida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'ar Nijar da 'yan Najeriya, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Eh, tabbas maganar Abaka da haka take, wannan yarinya 'yan Najeriya ce, ga sunan da yawa nan sa ga Suna da yawa wallahi.
Da yawa, suna da yawa ma. Ja suke su 'yan Nijar.
Sai in an tambaye sai su ce su 'yan Nijar ne.
To, Al'umma, ku yi hukunci, ku yi hukunci.
kuma abin da bai kamata. Al'umma, gaskiyar magana, 'yan Najeriya mu san abin da muke, bai kamata a ce muna kawo 'ya'yanmu nan suna zuwa suna addaban mutane Larabawa Da sunan wata ƙasa.
kuma da sunan wata ƙasa.
Larabawa suna hantar su, suna zagin su, suna yi masu abubuwan da ba su ga dace ba.
To, leadership na Najeriya, ku gani da idon ku, kar ku ga laifina a matsayina na ɗan fafutuka na Nijar, wanda da sunan shugaban matasa nake magana. In na muku raddi sai ranku ya ɓace. 'Yan uwana 'yan Najeriya, inni ahabbukum fillah, ina son ku dan Allah, amma ku tsaya kan gaskiya. 'Yan mata ƙanana kuna tabbar muku, kuna ɗora su kan bara, suna cewa su 'yan Nijar ne. Alhalin me yasa suke cewa su 'yan Nijar ne? Saboda Nijar an sani 'yan Nijar ba 'yan fitina ba ne. An sani mutane ne masu son zaman lafiya, ba a san su da sace-sace ba. Kenan ku daina ɓata ma ƙasar mu suna. 'Yan Najeriya leadership, ku shaida, ga yana na gani da ido na, yarinya ta rufe fuskanta kuma sun gudu, suna da yawa a ciki. Ga ɗan Najeriya shaida ne, na haɗu da shi a nan cikin Libya.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To.
Gaskiya suna nan da yawa ba adadi wallahi, sai dai Allah ya kyauta. Kuma ina jan hankali dan Allah dan Annabi, masu kawo 'ya'yansu a Libya su daina yi, ba kyau wallahi.